Sunana Abdurrahman Abdullahi, amma ana kira na Sudais Abdullahi. Na zo muku da ɗan wani magana. Wannan foton da kuka gani ni na yi shi, kuma ban yi shi don wani abu ba. Kuma a gaskiya abin da ake wa Rahama Sadau bai cancanta ba, don abin da ta yi ita kanta ma ta yi nadama, kuma ta fito ta ba wa mutane haƙuri. Kuma abun nan ita ma ta ce ya mata ciwo fiye da yadda kuke zato, kuke tunani. Kuma a gaskiya Rahama Sadau tana da haƙuri. An zage ta, an zage iyayenta, an tsine mata, ba irin maganan da aka faɗa ba faɗa mata ba, amma ba wanda ta fito ta tanka mishi ko ta ce za ta rama. Amma har ga wannan gobe ana ci gaba da zaginta, amma bata fito ta yi magana ba. Kuma wannan ƙaddara ce ta zo haka, kuma ta bayar da haƙuri. Kowa da nashi ƙaddarar da za ta zo mishi, ita nata ƙaddarar ce ta zo haka. Kuma idan za ka yi zagi, idan ba za ka iya roƙon Allah ya yafe mata ko ya shirye ta ba, ya kamata gumma ka yi shiru da bakinka, don kai ma kana da 'ya'ya, kana da ƙanne, kana da yayyu, baka san ƙaddarar da za ta faɗo musu ya fi nata ba. Kuma a gaskiya wannan ɓatancin da aka yi, ko ni kaina ma ban ji daɗi ba. Kuma duk wani musulmin ƙwarai na tabbata bai
Hotuna lokuta-lokuta in ɗaura akan social media. So kuma in na posting wannan hotuna, akasari ba na komawa in fara duba comment me ake cewa. Ina ɗan yi kaɗan-kaɗan in responding ma mutane, amma wani ba na yi. So in ka duba da wannan hoton, dalilin da ya sa ma yawancin comments ɗin ban gani ba, na yi posting ɗin shi da daddare, na tafi na yi bacci na, sai da safe ina tashi na ci karo da comment kusan 10,000. Ban san me ke faruwa ba. So a haka sai wani ya turo min da wannan saƙon da ya sa ake cece kuce na ɓatanci da aka yi. To ina ganin wannan sai na san cewa to wannan karan posting hoto ya ɗauki wani